بسم الله الرحمن الرحيم ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 6 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 28 ga watan 10 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, za mu tashi faslun fi wujubil adli bayna zawjat, fasalin da zai karantar da mu wajabcin yin adalci tsakanin mateku. Idan mutum na da mata biyu, to wajibi ya adalci tsakanin su matan. Hakan nan idan yana da mata guda uku, to wajibi ya adalci tsakanin su. Idan matan sun cika ce sun kai huɗu ma, to wajibi ya adalci tsakanin su. Wannan wani abu ne dole, ba wai ina so na yi ba na so na bari ba ne, dole na ne in yi adalci tsakaninsu in dai na tara su. Malam ya ce, man kana mutazawwijan bimra'ataini, duk mutumin da ya kasance yana auren mataye biyu aw akthara, ko kuma sama da biyu, kenan yana auren mata biyu ko uku ko huɗu, hara'ira, wadda duka wa'annan matayen ƴaƴa ne ba bayi ba, au ima'in, ko kuma bayi ne ma yake auren su. Muƙaddara matanka guda huɗu dukkansu ƴaƴa ne, ko matanka guda huɗu dukkansu bayi ne. Maliki sha muslimatin, kuma dukkan sun zan musulmai ne matan naka, au kitabiyatin, ko kuma a ma'abuta littafi ne, scriptures, ko dai ba yahudiya kake aure ko ba nasariya kake aure, fa innahu yajibu alaihi an ya'dila bainahunna. To wajibi ne akan ka, dole ne kai adalci tsakanin wayannan mata guda hudun, ko mata guda uku, ko mata guda biyu, wannan dole ne. Fa in lam ya'dil, idan har bai yi adalci tsakanin matayensa ba, zalimun, fa huwa zalim, malisu wannan mutumin azzalimi ne shi, asil lillahi wa lirasuli, ya saba umarnin Allah kuma ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka idan kana da mataye, dole ka yi adalci tsakaninsu, dole ka kwatanta iya abin da zai kwatantu a zahiri banda abin da yake cikin zuciya. Idan ka ƙi yin adalci tsakanin matayenka guda biyu, ka fifita ɗaya akan ɗaya, to ka saba wa Allah maɗaukakin sarki na Ubangiji ya wajabta ma ka yi adalci, ka ƙi. Ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda annabi ya wajabta ma ka yi adalci, ka ƙi. La tajuzu imamatuhu. Malai yake cewa a ƙa'idar musulunci, a fiqhun malikiya, ko limanci ba za a bari kai ba. Inda aka ga cewa wani baya adalci tsakanin matansa, yana zaluntar babbar ko yana zaluntar karamar ko yana zaluntar ta tsakiyan ko yana zaluntar kaza din, to yanzu ba za a bari kai jagora ba kwata-kwata. Wala shahadatu, kuma ba za a bari ko da rikici ake ka ba da shaida ba. Idan ana rikici aka je kotu, sai aka ce to kai waye shaidanka, sai ka tashi ka zo anguwa ka kwaso wannan kwashi kwarab din, to alƙali sai ya je. Dama ƙa'idan a shaida a da fa ba fa da ka ɗauki mutum ka kai kotu alƙali zai fara bayani ba. Idan aka ce to waye shaidan naka, sai ka ce sunan shi wane wane wane, wani anguwa yake, anguwan mu kaza, layi kaza, to za a ɗauki sunansa da adireshinsa da bayanansa. Daga nan alƙali sai ce to za mu neme shi. Kafin alƙalin ya nemo shi, alƙali zai tura ma'aikatan kotu zai su yi bincike a kansa. A zo rumfan mai shayi misali a yanzu, ko a zo majalisa, ko a zo a samu mutanen anguwa, ko a samu wani mai shago, haka dai za a yi bincike a inda dai za a ji halinsa da ɗabi'unsa. Yanzu ne da duniya ta riga ta lalace, kawai daga an kwashi mutum sai a ce zo ya ba da shaida, kawai sai ya ba da shaida. Akwai da ma zama suke dindindin a bakin kotu, kawai wai su masu ba da shaida ne. Kai za ka zo ka musu bayani, ku yi ciniki da su, ka biya su, su shiga gaban alƙali su ba da shaida, kuma alƙalin ya san alƙalin.
Kullum suke ba da shaida, kuma kullum ana ganin su. Wani na can Nimera a Wasilin, wani na can Nimera Kwarankwaso, wani na can ina ina ina, abin da aka yi a Gomari ko a Iyaku ko a Shuwari, wani sai je ba da shaida. Eh, na zo wucewa ranan akwai ƙanin babana a ta anguwan, sai abin ya faru a gabana. Musiba ne fa. Mutum yana cin haram, yana cin wuta, yana kallo. Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Idan ka zo ka ba da shaida kan abin da baka nan aka yi, aka cuci wani, aka zalunci wani, ka ci jahannama. Kuma mutum da irin wanne yake ciyar da iyalinsa, yana da mata da yara, yana ciyar da su da haramun, shi ma yana cin haram. Ya san wannan farfesun da aka yi ko wannan shinkafar da aka dafa, ya san kuɗin da aka zalunci wani ne wadda shi ya sa aka zalunce shi. Mai yiwuwa wani sanadiyan shaida ka yi ta prison shekara 10, 20 zai yi a prison. An raba shi da matansa da yaransa, an baka 100,000, 200 don kai kuma ka ciyar da matanka da yaranka, wani kuma ka raba shi da nashi matan da nashi yaran. An aka ji lahira akwai kes. Da haka wala ko shaidarsa ba za a karɓa ba in dai baya adalci tsakanin matansa. To wadda Allah ya ɗaura wajibi ya musu adalci ma ya kasa, ballantana wadda ba ɗaura wajibcin ya musu adalci ba. Wannan matan nashi wajibi ya musu adalci, suna masa amfani, suna rufa masa asiri, ya gagara musu adalci, ballantana kai da babu abin da ya haɗa ka da shi, kai da ba ka da wata alaƙa da shi, ta ina zai iya maka adalci? Sai yasa shaida ta ce ba za a karɓi shaidarsa ba. Wa man jahada wujubahu, malai ce wanda ya musanta wajabcin yin adalci tsakanin mata, ya ce a shi ai shi adalcin ba dole ba ne, dan idan aka tsaya aka duba ni ko da akan wasu dole ne, ni a kaina ba dole ba ne. Kaga wannan dama auren gida ne, tun muna can karkara aka haɗa ni da ita, auren iyaye da kakanni aka mana. To na ɗauko ta a ƙauye na kawo ta, na zo birni na wuri yar boko, ta yi digiri, tana da masters, yar boko ce, ai ba za ka ce dole abin nawa yar bokon nan ita ma in mata ba. In juwa mace mace ce. Background ɗinsu ina ne? Wannan babu wani musulunci da wannan. Dole ka yi adalci tsakaninsu, tun dukan sunansu mata yanka ne. In ka mutu za su maka takaba, in ka mutu za su ci gadonka. Idan ka musanta wajabcin adalci tsakanin mataye, fa huwa kafirun, mali ce ka zama arni. Idan mutum ya musanta wajabci tsakanin mataye, to ya riga ya yi ridda, ya fita a musulunci, ya zama kafiri. Yustatabu thalasan, alƙali zai tsaye da shi ya bashi kwana 3 ya tuba. Ce to mun ji cewa ka halatta rashin adalci tsakanin mataye, ka ce adalci tsakanin mataye ba dole ba ne ko? Eh, to shikenan, ka faɗa na faɗa alƙali, to ka tuba. Idan ya ce to na tuba alƙali, na janye magana ta, shikenan. Idan ya ce ba zai tuba ba, alƙali ya ce ni fahimta ta kenan, tunda wannan yar birni ce, wannan yar ƙauye ce, a wannan yar gidan mai kuɗi ce, wannan yar gidan talaka ne, ba zan yi adalci tsakanin su ba, adalcin ba dole ba ne. Alƙali zai bashi kwana 3. Idan aka zo aka ba alƙali labari ko ya zo da kanshi itirafi ya tuba, shikenan. Fa in lam yatub, idan har aka bashi kwana 3 ya ki tuba, fa huwa kafirun, ya fita a musulunci, alƙali zai kira shi ya fille masa wuya. Za a kawo takwabi a samu garjijan ƙato a bashi ya masa duka ɗaya, kansa ya cire, ya mutu kuma arni, saboda ya halattar da abin da Allah ya haramta. Allah ne fa yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci tsakanin marayu ba. Allah ya saukar da wannan ayar ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sahabban da suke riƙe da marayu mata a gidansu. Marainiya ce ka ɗauko ta, amma tsakaninka ita akwai aure, sai ka kula da ita har ta girma ta zama ta yi ƙwaras, ga ta nan dai masha Allah. To Allah ya ce idan ka san idan za ka aure ta ba za ka iya kamata adalci ka ba ta sadaƙin da ake ba wa tsarikunta ba, Allah ya ce to ka je can ka nemi wata daban ka aura. Ita wannan Allah ya ce to an haramta maka aurenta. Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan ka san ba za ka kai adalci cikin sha'anin marainiya ba, ka san mutum idan yana ganin wannan yarinyar ba ta da baba, kuma yana ganin a hannun shi ta girma, shi ya mata naziri, ya mata primary, ya mata secondary, ya mata jami'a, kuma dama tsakan shi ta akwai aure, shi to nan ɗawainiyar in ya zo ba ta sadaki sai ya ba ta abin da ya ga dama. Ai ga da shi mata duk wani gata ko? Allah ya ce idan ba za ka kai adalci ka ba ta abin da ya dace da tsare kunta ba, mata irin ta nawa ake ba su sadaki, irin mace mai irin qualities ɗinta nawa ake bata, idan ba za ka iya ba, Allah ya ce to fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, to itan ka batta, ka je ka auri abin da ya daɗa a gare ku na mataye. Allah ya ce mathna bibbi bibbi, ku je ku auri 'ya'ya, Ita wannan ɗin ka batta dan kar ka zalunce ta. Kai ka ciyar da ita, kai ka mata tufafi, kai ka mata magani, ka mata komai ta girma. Allah ya ce idan ba za ka iya ka bata sadaki da ya dace da ita ba, ka batta ka je ka auri mata a layi, ka je ka auri mata can a wani gidajen daban, wadda in ka je ka san an yi ciniki ko. Allah ya ce ka je ka auri biyu a can, ko uku, wa ruba, ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu. Allah ya ce garin auren mata bibbiyun ko uku ukun ko huɗu da za ku yi, idan kuna jin tsoron ba za ku iya ku yi adalci tsakanin matayenku ba. Ni na san kaina ba zan yi adalci ba, kai ma ka san ka ba za ka yi adalcin ba. To Allah yake cewa fawahidatan, ka tsaya da mace ƙwaya ɗaya kacal ku yi mutuwar kasko. Ka za ita kai kaɗai, ku ta kishi da juna, ku ta rigima, tana jin haushinka, kana jin haushinta, kai ne kishiyarta, ita ce kishiyarka. Idan ba ta da lafiya ba ka da lafiya, idan ta haifu kai ma ka haifu, idan tana jego kai ma kana jego, tana wanka tare kuke wanka, cash money, duk lissafin haka yake tafiya. Ya yi suna jiya kuma ita kaɗai ce. A wasu cash money akwai damuwa fa babba ba. Allah ya fara ya ce a fara da biyun ayi. To ga sai Allah ya ce to ka auri mace ƙwaya ɗaya rak, ku ta fama kai. Idan ɗayar ma kana ganin itan ma ba za ka iya mata adalci ba, dan akwai wanda matar shi ƙwaya ɗayan ma ba zai iya mata adalci ba. Allah ya ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, ko kuma ka je ka nemi baiwa ku yanga, ka siya, wannan baiwar ka ce, wannan ku yangar ka ce, shikenan. Wannan kaga ba ta da magana wani adalci a dama baiwa ce. Sai Allah ya ce zalika adna alla ta'ulu, wannan shi yafi kusa gare ku dan kada ku zama azzalimai. Fassara ta farko, fassara Imam Shafi shine zalika adna alla ta'ulu, wannan shi yafi kusa a gare ku na kada ku tara iyalai masu yawa, ku gagara ɗaukan ɗawainiyar su. Idan matarka ɗaya, yaranta biyar, kaga baka da yara da yawa. Amma ka auri mata huɗu, duk shekara 2 sun haihu, kaga takwas takwas, duk shekara 2 kana da yara takwas. Kaga masha Allah, idan Ubangiji jama'a tsawon rai sai gana lissafa yaranka 40 da 39, 50 da jikokinka, kuma sai ya ɗauka kileto. In wani yaron ma ya zo ka ce shi wannan kuma fa, a ce ai dan wance wance ne, ce oh to masha Allah, shi din me sunansa? Ya ce ai sunan shi wane. Ce a lissafi shi na nawa? Ce baba shi kaka shi 201, jikoki na 201. Akwai mutumin da ya rasu kwanan nan, adadin jikokin shi in yaro ya sai ya ce wannan faɗan wance ne, ce to ikon Allah, shi ko to me sunan shi? Sai ya ce ai sunan shi wane wane, ce to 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 shikenan. In ya ƙara da wata an ƙara gaya mai. To jikoki 200 da wani abu ya bari, ta ina zai riƙe 200 da wani abu? Ka gani? To zalika adina Allah ta'ala, ka adalci tsakanin mataye wajibi ne. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana jan kunne ƙwarai game da idan mutum ya san ba zai iya adalci tsakanin matan shi ba, wallahi alazim abin da yafi ma kwanciyar hankali ka zauna da matarka guda ɗaya. Manzo Allah yake cewa man kana lahu imra'atan, duk mutumin da yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkace ya koma wajen ɗayar gaba ɗaya, ya karkata ma ɗayar gaba ɗaya, ja yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il. Manzo Allah ya ce ranar kiyama zai zo gefen shi ɗaya ya shanye ya riɓe yana jan ƙasa. Malamai suka ce idan uwar gida ce ya zalunta, gefen shi na dama ne zai riɓe shanye yana jan ƙasa a filin kiyama. Kana ganin shi yana wari, kada ka tambaya, matan shi biyu ne zalunci babbar. Idan amaryar ce, gefen shi na hagu. In matan ka huɗu ne ma dai akwai gefen da siya shanye, in uku ne ma ka zalunci ɗaya akwai gefen da siya shanye. Wannan wajib ne dan Allah ya nuna wa al'umma cewa ka zalunci wata, shi kuma Allah wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci kowa ba a lahira. Daka dole ne ka kwatanta adalci, dole dole. Na'am. To shi kuma wannan layinsa daban. Za mu zo mu yi maganin kyautatawa da kuma abin da adalci yake kai, duk za ka ji a karatu. Eh, na san kana zuwa kai ma wajen. A shi malam da yake cewa bai halatta wadda bai adalci tsakanin matayen shi limanci ba, malamai suka ce ijtihadi ne nashi, amma wannan maganar magana ce mai rauni. Shi yana ganin ya za ya ce mutumin da ya gagara adalci tsakanin matayensa kuma al'umma 100 200 dubunnai zo sa shi a gabe musu sallah bayan shi azzalimi ne. To amma mun sani kulafa da aka yi, kulafa Banu Umayya da aka yi a da, Abbasiya da aka yi a da, mun sani akwai wadda azzalumai ne a ciki, amma su ne shugabannin kuma ana bin sallah. Mun karanta a gidan Zahawiya cewa duk mutumin da idan yayi sallah shi a karan kansa shi kadai Allah zai karɓa, idan ya ja mutane sallah Allah zai karɓa. Da haka ko da mutum yana zaluntar matarsa ko yana zaluntar wata daga cikin matansa, babu laifi in kun bi shi sallah Allah zai karɓi sallar. Amma da za a samu wadda kuma clean ne, wannan an tabbatar da kwatantawa, wannan kuma shi yafi dacewa yafi kamala. An gane? A sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawansu sun yi sallah a bayan shugabanni wadda suke azzalumai, ba su alakanta sallar su da wannan zaluncin nasu ba. An gane? Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Shi ƙa'idar Allah shine idan kai kyakkyawa ya baka ladan kyakkyawan, idan kai mummuna ya baka ladan mummunan. Allah haka yake ka'idarsa. Ubangiji bai cakuɗa abubuwa wani kan wani. Allah ka'idarsa shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. A sannan su shi malam da yake ganin cewa fasiki ba za a ba, mutumin da bai adalci tsakanin matayen shi fasiki ne kuma ba za a bi shi limanci ba, ya ce saboda Allah maɗaukin sarki ya zargi ɗabi'ar da yake, ai duk mutumin da bai adalci tsakanin matayen shi ai fasiki ne. Wannan baka buƙatan wani kwane-kwane, ya fi fifita wancan akan wace, fasiki ne. Allah ya ce ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce akwai da kuka imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da wani labari da wani bayani, Allah ya ce ku nemi tabbacin sa. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, dan kada ku je ku afka wasu mutane da rashin sani sai a waye gari ba ku kuna nadama na abin da kuka aikata. Kaga Allah ya madaukin sarki ya zargi fasiki. Sannan da Allah yake magana akan shaida sai Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaikumul fasiquna. Magana akan shaida, malam ya kafa hujja da ayin da ke cikin suratul Nur cewa dukkan mutumin da yake yarmulal muhsanat, mutumin da ya samu yarinya kamammiya mai kamala mai rufin kai mai kamun kai, sai ya zarge ta da yawo. Allah ya ce wannan mutumin a masa bulala 80, a zane shi. Bayan an zane shi, Allah ya ce sannan kuma wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce kada ku karɓa masa shaida har abada, wa ulaikumul fasiqun. Allah ya ce wannan su ne fasikai. Kaga saboda shi wannan mutumin yanzu ya zan fasiki, sai aka ce kar a karɓi shaidar sa. Sai malam ya ijtihadin cewa to wanda bai adalci tsakanin matan shi ma fasiki, da ba za ka karɓi shaidar sa ba. An fahimce ni kuwa? A nan ijtihadin wannan fiqihun nasa. Malam sai ya ce wal adlu, malam mai halari ya ce mai Izziya kai ayyana yake ce wal adlu madhkuru, shi adalcin da muka ce dole miji yayi tsakanin matayensa, ya kunu fin nafaqati, kadai fa adalcin yana cikin ciyar da su abinci ne. Abin da ka ba wannan shi ake so ka ba wancan. Idan kana siya wa wannan spaghetti Golden Penny ko nama, ita ma waccan ka siya mata. Idan wannan kana siya mata semo, waccan ma semo. Idan kana siya shinkafa Thailand, waccan ma Thailand. Idan wannan kana siya mata kaza, waccan ma kaza. Ba a yadda ka siya wannan abu kaza ka siya wannan abu kaza ba, while ka san abin da ka siya wance ya fi na wance kima da daraja, kuma wancan ba wai ba ta so ba ne, a kawai fifita wancan akan wancan ne saka mata haramun ne. Amma misali sai ɗaya daga cikin matan naka, ‘yar birni ka aura, misali auren gida aka maka, yi haƙuri man buka zan buga misali daga garinku, ka auro mace misali a biyu, ya haƙuri kai ma, kai ba ɗan biyu ba ne? Oh to da sauƙi. Ka auro ya ce baya ciki. Ka auro mace a biyu, ta saba cin masara misali, ta tuka masaranta mai tauri ta ci shi masha Allah. Ka zo ka aure ‘yar birni ta saba cin semonta ruwa ruwa, wannan ta ci baya riƙe ta, dan ta saba cin abinta mai tauri masha Allah. Wannan kuma shi ruwa ruwa ake yin sa, wannan kuma ta ci mai taurin ba za ta iya ba, za ta ya makale mata a ciki, ya mata kabe kabe hakan nan bar saba ba. Da ka siyo wa yar can gida da ka auro ta auren gida, sai mu ita ga baya riƙe ta. Ita kuma wannan ka aure ta a birni, lokacin Allah ya kawo ka birni ka dan fara samu, sai ka siya mata semo. Sai wannan ta gida ta ce ka ga wani, Ni fa kaga ban saba da wannan abin ba, ruwa ruwan nan. A siya min masara ta ƙananu namu na biyu nan. In sa ta a tsari datsa. Yawa misali ta fi daɗi. A bar ni to yanzu aka wannan zaɓin ta ne. Kai ka so ka siya mata mai tsada, ta ce a ba ta kaza. Ka gano sana? Wannan babu komai. Ka ciyar da wannan, ka ciyar da wannan, kuma zaɓin ta ne yasa ta koma kaza. Wannan tana son taliya murjin hannu, shi ta fi so. Wannan kuma ta fi son 'yar kamfani. Sai ta ce ni a madadin taliya da zaka siya min, ka siya min fulawa in bazza abuna, na fi son ta hannu. Shikenan ka fita. An fahimta? Amma ba a yadda a musulunci ka je ka siyo wannan dankalin turawa, wannan ka siyo mata dankalin Hausa. Ba a yadda ba. Shukura tsaye. Ba a yarda ba, ba a yarda ba, ba a yarda ba. Sai dai ita take son abinci su kuma wannan ba wani abu daban. An fahimce ni? Amma dole a nafaka ka daidaita su. Dukkan su matanka ne, dukkan su kuma iyalinka ne. To sannan amma babin kyautatawan zai zo. Shi a babin annafaka abin da za a ci ya kashe yunwa shari'a take magana. Banda ababen da suka karu akan a ci a kashe yunwa. Wannan matar tana maka biyayya, tana ma ladabi, tana tausayinka, tana ma kaza, tana ma kaza, masha Allah. Ranan girkinta saboda ta ma wani alkhairi a zamantakewar ku na aure, ba ta ma rashin kunya, ba ta ma tsiwa, ba ta ma rashin albarka, sai ka siyo naman miya aka ƙara. Waccan a ginta baka sai naman miya ba, babu komai, ai nama ba tuwo ba ne. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Allah ya ce shin dama ba sakamakon kyautatawa kyautatawa ba ne? Ta kyautata maka, ka kyautata mata. Asalin abincin na nan, amma akwai wani abu da ya karu a kai, shi ba tuwo ba ne, amma saboda tana kyautawa kuma kai ma kana so ta ci gaba, babu laifi dan ka kara mata wani abu. An fahimce ni? Ko kuma da aka yi abincin sai ka siyo kayan cabbage da cabbage da green beans da wane ne da carrot da bama da menene, aka yi coleslaw aka tsara a kai, dan tana kyautata maka. Asalin abincin ai shi ne aka ce kai adalci, wannan kayan kan kyautatawa da ita ma tana kyautata maka. An fahimce ni? Shi dan baka ba waccan ba baka yi zalunci ba, amma al'asulu, asalin tuwon dole ya zama an daidaita. Wal kiswa, hakan nan tufafin su dole ka musu adalci tsakani. Nan kuma ba wai abin da iyayenmu na da Allah ya yafe musu suke ta yi. Duk iyayenmu da aka muka tashi muga suna yi, za a ga matan ma za su fita anguwa kayan su kala ɗaya suke sawa. Wai a tamfan ma sai ka nemo iri ɗaya, takalmin ma iri ɗaya, lokacin da ake siyan ɗan kwalin ma iri ɗaya, lokacin gyale-gyalen ma iri ɗaya. Idan aka samu wannan kamfanin amma ja ne, the same komai da design na jikin wannan blue ne, sai a ce kai zalunci. In juwa a'a. Abin da ake buƙata shine a kwalitin su ya zama ɗaya, darajar su kimar ta zama ɗaya. Wannan matar sai ka tambaye ta me kike so siya miki a sallan nan, ita ce ni shadda nake so, sai ka sa shaddan 30,000. Wanda sai ce ni lace nake so, sai ka sa lace ɗin 30,000. Kai adalci. Amma ba a yadda ka siya wannan lace ɗin 30,000 ka siya waccan atamfa ta 4,000 ba, ba a yadda ba, nan ka yi zalunci. Wannan ta fi son takalmi half cover, ka siya mata 15,000. Wannan ta fi son flat don ba ta tafiya da half cover, ka siya mata 15,000. Ka yi adalci, takalmi bi takalmi, kaya da kaya. Wannan hijabi ta ce kalan kayanta green ne, siya min hijabi green, ka siya mata. Wannan kuma kayanta ja ne, ka siya mata ja, kaya adalci. A babin hijabin ko a babin siyan kayan, wannan a cikin matan naka yar guntuwa ce, a tamfa da take amfani da shi turmi uku ne. Wannan kuma masha Allah ingarma ce, doguwa ce ga tsayi, turmi huɗu ne. Ba a yadda ka ce to uku uku zan baku ba ko huɗu zan baku ba, wannan ka bata ukunta, wannan ka bata hudunta. Yanzu a nan bayan an samu kiswa kuma a sami kifaya. Eh, me zai ishe da kada ka ce to ai uku na siya yar uwarki, da haka yanzu ke zaki san yadda zaki cika tawa kanki ɗaya. A'a. Ko kuma ka ce to ke barin baki huɗu in yaso ɗayan ko kyautarwa kiyayi. A'a, ba a yadda ba. Da haka yadda abin da zai ishi wannan ka bata, abin da zai ishi wannan ka bata, amma kuma kimar su da darajar su ya zama bai ɗaya. Ha mala ya ce bi hasabi hali kulli wahidatin. Shi amma ma na da fiqihun cewa kowace mace za a mata ne da yanayin ta. Fasharifatu bi qadri misliha, ita mace mai daraja a mata tufafai masu daraja.
Allah madaukin sarki ya sa 'yar wani babban mutum ko 'yar wani gidan sarauta kun haɗa ita a university, Allah ya jarrabe ta ce sai kai take so, aka yi ta rigima ta ce sai kai. Idan ka tashi zaka mata kaya, a fiqihun malam zaka mata kaya ne gwargwadon gidan da ka ɗauko ta. Wanda kuma dama Allah sai ki kin jalaye iyayenta, mai ma'anar kin jalaye ne? Yawa to. Ana dama ga ta kin jalaye, kin jalaye. Yuri, eh? Eh wallahi, faki babanta dama talaka ne, ita ma talaka. Eh. Eh. Allah abin tausayi suke cewa. Allah sai ki. Eh, ka gane? To ba a yadda yanzu ka ce wa tunda wannan yar gidan shi fiqhun mala shine in ka ɗauko mace a gidansu, kayan da zaka mata a gidansu ya tafi daidai da gidansu. Ta saba sa les in 200,000, takalmi na 80,000, agogon 70,000, wane na dubu ka. Ita kuma wancan a gidansu na babanta a sallah kaya kala ɗaya yake mata. Shi ɗin ma a tamfan 3,000, duka da komai da komai ta kashe ta 10,000, wanda kashe ta 10,000, wacce kashe ta 800,000. Malam ya ce kowace gwargwayon da ka ɗauko ta. Malamai suka ce wannan fiƙihun Allah ya yafe wa malam kuskure ne. Ai mace in ta riga ta bar gidan iyayenta ta zo hannunka, shari'a ba ta kallon gidansu, gidanka take kallo. Idan ƙarfinka na 3,000 uku zaka musu, idan a gidansu ana mata kayan 200,000, na 3,000 zaka mata. Li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, Allah ya ce wa man qudi alayhi falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Allah ya ce kowane mutum ya ciyar gwargwadon samunsa. Ni gidana in ciyar da iyalina musu musu tufafi gwargwadon wadatata. Malam Usman gwargwadon wadatar shi, Baba Sali gwargwadon wadatarsa, Mam gwargwadon wadatarsa, Malam Rabban kowa ya gwargwadon wadatarsa. Ba zai yiwu a ce abin da na yi a gidana a ce dole Yakubu shi zai a gidansa ba, ba a yadda ba. Ko ba zai yiwu a ce abin da ake a gidan su yarinya shi za ka mata a gidanka ba. Yanzu idan mutumin da ya fi kowa kuɗi a Najeriya ya wuri 'yar mutumin da tafi kowa suka fi kowa talauci a Najeriya, sai a ce dinga mata kaya irin na gidansu? Ai ba za ma ta burge shi ba. Idan kuma yanzu yar mutumin da tafi kowa kuɗi a Najeriya, ya fi kowa kuɗi a Najeriya, ta auri ɗan mutumin da ya fi kowa talauci a Najeriya, kuma sai a ce dinga mata kaya daidai na gidansu, ta ina zai fara? Ai ba zai iya ba ma ai. Ko an fahimce ni? Ba zai ma iya ba ai. Wayar hannunta ana maganar miliyoyi, shi bai taɓa ganin miliyan ba ma a rayuwarsa. Waya kaɗai. Tuwo a karyawa sai a cinye 30,000, 40, 50 a tashi. Shi a idan aikin albashi yake zai a wata ma albashi bai kai 30,000 ba. Akwai mutumin da zai karya a zama a karya a ci 30,000 wallahi. Wani lokaci ana kashe kuɗi ba wallahi. Wani mutumi mun taɓa zuwa wajen wani gabana cikin gabanin Najeriya. Allah a me gidan da ake na guest, a gidan da ake a kowane state akwai gidan gwamnatin garin, guest house ba, liaison office dai ko yau wato irin wannan dai muka je. Da muka je yana zaune bawan Allah malaha kula kula ya kai bakwai aka buɗe, ya kai bakwai aka buɗe man bukar, ya kai bakwai aka buɗe dukka da abinci a buɗe mishi wannan ya kalla sai ya ce a rufe. Kawai sai na ga ya ɗauko wani chips ɗan ƙwaya bakwai takwas, ya ɗauko ƙwai kawai aka zuba mishi shayi. Duk wannan abin da aka yi masan zaɓa zai yi nan ya fi 30,000 ai. Farfesun kifi, farfesun kayan ciki, farfesun wane ne, ga kaji, ga kwai soyayye, ga chips, ga mai, ga fried rice, ga wane ne, ga shayi shi ma flax kusan kala uku, kala huɗu, kala waye. Akwai wanda wallahi a gidan iyayenta irin wannan ake karyawa da shi. Dining table ajiye abinci ga flax a jere. Idan yanzu kai tsautsayi ya sa shi tana son ka, tsautsayi ya same ka shi tana son ka, kuma ka je ka sa kanka a rigima ka yadda ka aure ta, ta ina za ka faɗin wannan karya a gidanka? Ai to ai shine shi yasa da ma shari'a ta ce ai da wajewan ai li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Mai wadata Allah ya ce ka ciyar da iyalinka cikin wadatar da Allah ya baka. Ba ruwan Allah da ƴar talakawa ce, ka ciyar da ita mai kyau. Wa man qudira alaihi rizquhu, Allah ya ce wadda kuma Allah ya ce ni takura arzikinsa, ƴar mai kuɗi ce auro ta, falyunfiq mimma atahu Allah. Allah ya ce shi ma ya ciyar da abin da Ubangiji ya bashi.
Dawa aka dafa da daddare, da safe za a yi ɗumamanta, a yi ɗumame kowa ya ci, ba yajin daddawa, babu man shanu. Wallahi da safe shinkafa da mai da yaji aka samu, babu ruwanmu da a gidansu me suke ci, a yi. A gidansu kullum tuwo safe nama, rana nama, dare nama. A gidanka mai da yaji safe, mai da yaji rana, mai da yaji dare, ulsa ya kama ta, a tabbata omeprazole, haka Allah ya kaddara mata. Kai ya sa ka manya. Eh mana. Ka gani? Eh, akwai abin da in suka kidin zaka na ganin kai ma su sa maka sauƙi. Kana ce ka ba na son ka ba ne. Rayuwar gidan ba zan iya, to me zaka bani, me zan ci a hannunka? Eh, Allah ya ba mu wadata. Ba wanda yake so fa iyalin shi ba shi mai kyau fa. Musa, kowa yana so ya ce da iyalin shi mai kyau fa. Har tsofi da kuke irin su Musa, wallahi Musa. Suna su ce da iyalin su mai kyau. Kawai kowa kake gani, shekaran jiya muna magana da wani dattijo akan maganan cin dawa da cin semo. Sai ya ce wallahi malam, duk wanda kaga yana cin, yana cewa wai ba zai ci kaza ba sai kaza, ya ce wallahi dama ce. Wanda kaga yana cin kaza din ma bai ci kaza din ba, shi ma rashin dama ce. Ya ce lokacin muna yara muna kamar kuɗin mu, ba maganan ma su semo muke ba fa. Semo a wajen mu din ma semo sai an dirji. Eh, ya ce amma yanzu kaga ana maganan wani semo ne, ba a maganan shayi. Ya ce duk dama ce kawai. Kuma yau idan mutum ya samu dama shi ma zai canza. Eh, kawai yadda mutum ya samu rayuwa ya rayu, shikenan rufin asirin Allah ya rufa mana asiri. To da haka malai ya ce waddani'atu bi qadri mithliha, idan ka auro yarinyar da kuma ita kuma ƴar talakawa ce, ita ma sai ka ciyar da ita gwargwadon gidansu. To kaga a fiqihun malam, matan ka zaka raba musu girki, wannan ka dinga bata abin da iyayenta ke bata, wannan ita ma ka dinga bata abin da iyayenta ke bata. Muka ce amma wannan magana Allah ya yafe masa. Wa fil mabiti, malai hakan nan ma wajen mazaunin su. Ita wannan ka je ka auro ta babban gida da upstairs da solar da generator da AC da wane ne. Ita kuma wannan Allah sarki ka je ka auro ta auren gida ne, to sai ka sa ta irin gidajen ku na gida. Ita wannan ka sa ta irin gidan da yake gidan irin gidan iyayenta. Can ma malai shi aka bambanta, nan ma malamai suka ce a za ka yi bisawiya ne, za ka yi daidaita ne. Asali dama a musulunci mun sha faɗa, al'asulu a musulunci kowace mace gidanta daban ne. Matan manzon Allah gaba ɗayansu gidansu daban-daban ne. Mu ne dai an Najeriya Allah ya taimake mu muke haɗa su kuma suke zama. Amma kan ka haɗa mace da mace su zauna a gida ɗaya, a ƙa'idan musulunci malamai suka ce sai ka tambayi ra'ayin mata guda biyu. Uwar gida ta yadda, amarya ta yadda, sannan ka haɗa su. Idan uwar gida ba ta yadda ba, amarya ba ta yadda ba, za ka haɗa su ba. Idan uwar gida ta yadda, amarya ba ta yadda ba, za ka haɗa ba. Idan amarya ta yadda, uwar gida ba ta yadda ba, za ka haɗa ba. Idan suka yadda, ana cikin zama an yi shekara shekara suka ce sun fasa, dole ka raba. Wannan hurumin su ne. Kamar yadda ka sarraban kwana, in ya wuce kwana ɗai-ɗai, kwana ɗaiɗai naka ne a rabon kwana. Dan annabi kwana ɗaya ki raba matansa, yau ɗakin wannan, gobe ɗakin wannan, wannan kam naka ne. Daga lokacin da kake so kwana ya koma biyu za a na yi, uku uku za a na yi, huɗu za a na yi, yanzu kuma a ya fita a layin ka ya kuma zaɓin mata. Al'ada ba ita bace addini. Dan muna yi ba shi ke nuna shine addinin ba. An fahimta? Wannan shine ka'idar mu. Shi ga matan manzo Allah duka gidansu daban. Lokacin da wani mutum ya zo ya roki annabi sallallahu annabi ya ba kai, ana zaune a masallaci. Har wayar kaga ta nuna mana annabi cewa ya je gidan wance a tambaya, ta ce ba ta da komai. Ku je gidan wance, cewa yake ku je gidan wance. Ko ba za ka taɓa ji an ce maka ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan wannan ta fito a ɗaki, wannan ta fito a ɗaki ba, a'a. Sai dai amma ba su da nisa, amma kowace gidanta kamar ɗakin Aisha. Idan ka fita a masallacin Annabi, kana fita a masallaci tsakar gidan Aisha zaka shiga, tsakar gida, farfajiyar gida. Daga farfajiyar gida sai inda take dan girkinta, sai ɗakinta. Ba daga ka fita a masallaci kafar ka ɗakin Aisha zaka shiga, a'a, ba haka ba ne da muka fahimta a da, ba haka ba ne. In ka fita a ɗakin Aisha tsakar gida ka shiga, in ka shiga tsakar gidanta sannan ka shiga ɗakinta. An fahimce ni kuwa? Ɗakin Aisha yana gefe guda, ɗakin Saudi yana ta gefen masallaci, sauran matan gidansu bai ma da alaka da masallacin Annabi. In zan fahimta? Da kowace mace idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gidan mace kwana, to duka matan annabin za su zo gidan wadda ita ne take da kwana, za su hira da manzon Allah da ita mai kwanan. Summa yadhhabuna ila buyutihim, kunji? Sannan sai su tafi gidajensu.
Za su zo gidan wadda annabin zai kwana. Wannan tsarin gidan manzala ɗaya, a zuwa yi hira, misali kwanan Aisha ne, dukkan matan guda takwas za su gidan Aisha a yi hira. Idan dare yayi, kowace ta koma gidanta ta bar annaba a nan. Ranan kwanan Ummu Salama haka nan ma, ranan kwanan haka Juwairiya haka. Sannan annabi kuma yana yin wani abu. Annabi yakan tashi sai zagaye matayen, sai je gidan wance ya ji bukatunta, ya solving mata matsalolinta, ya je gidan wance. Gidan da zai kwana annabi nan zai zo ƙarshe. Lokacin da manzo Allah yake jinya, in ko kula yi tambaya yake, "Gobe ina ina? Gobe ina ina?" Sai a ce kana ɗakin, kana gidan wance. Matan sai suka gane cewa so yake ya ga kwanakin Aisha ya zo, suka ce, "Ya manzo Allah, min yafe maka, a kai ka gidan Aisha kai jinya." Daga nan ne fa aka kawo manzo Allah gidan Aisha jinya, kuma anan ya rasu. An fahimta? Da haka tsarin gidan manzon Allah kowace daban ne. Kuma malamai suka ce ya fi sama wa miji kwanciyar hankali, ya fi sama wa matan kwanciyar hankali. Ƙazanta da ba gani ba, tsafta ce. Ita mace ba abin da yake damunta tana ganin ga ita ga wata ga mijin, ni da wance muna sharing miji, to ya fitar mata hankali. Wata saboda masifa faran da ba girkinta ba, wallahi idan ta ga miji alaman zai yi buƙata da ɗaya matarsa, wallahi ba ta yi bacci ba, ba za ta yi bacci ba. Wata ko hira kuke yi hankalin tashi yake, ba ta iya bacci. Hira ma ta ji miji ana dariya ana shiwa, wallahi hankalin tashi yake yi. Da aka factors da yawa ya sa musulunci duba ya ce kowace, amma suka ce sun ji sun gani a haɗa su, saboda suna zargin ka irin azzalimi ne, ka haɗa su komai ake a gaban su, a kawo ayi a gaban su, ayi a gaban su, ayi a gaban su. An gane wannan kuma zaɓin su ne. Fala yadkhulu li hajatihi inda man lam takun nawbatuha. Mala yace ba zai shiga da buƙatarsa wajen matar da ba kwananta ba. Wa inna ma yatlubuha min kharijil baiti. Mala yace san da cewa fa zai neme ta ne a wajen gida. Wal qasmu bi yawmin wa lailatin, za rabon kwana da aka baka kai kwana ɗaya da yini ɗaya. Wala yaqsimu bi yawmin illa bi ridahunna, ba yadda ka raba wa mata kwana bibbi biyu ba sai da yaddan su. Abinda malai yake faɗa anan shine, idan yau girkin wance ce, da daren yau ɗin da yinin da yake biyo bayansa duka nata ne. Daren in yamma ta yi kuma aka rana ta faɗi, daren na wance ne da yinin goban nata ne. An fahimce ni? To shine yake cewa kada ka shiga da buƙatar ka a daren wata ko a yinin ta, kar ka shiga. Idan har kana da buƙatan iyalinka, kana da buƙatan iyalinka, matarka ce ai. To malaki cewa to ba a gidan ta ba. Yanzu ya zama kar ka je gidan wata matar a girkin wata matar ka neme ta. Shine abin da malaki sai faɗa. To amma wannan maganar malamai suka ce magana ce mai rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai riwaya da ta tabbatar da yakan zagaye matan shi guda taran a dare ɗaya, ya tara da wannan ya yi tsarki, ya tara da wannan ya yi tsarki, ya tara da waccan ya yi tsarki. Akwai ruwa da kuma ya tara da wannan ya alwala, ya tara da wannan ya alwala, akwai ruwa ya tara da wannan ya yi wanka, ya je tara da wancan ya yi wanka, ya tara da wancan ya wanka. Wannan kadiyar sai malamai suka ce tunda manzo Allah ya yi, annabi kuma bai abin da yake haram, kuma daga kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wasu malamai suka ce haddare idan ka san zaka iya biya wa mai kwana buƙatar ta, idan ka je gidan ɗaya matar taka da magariba zaka iya ka biya buƙatar ka da ita, kuma mai girkin ma ka zo ka biya mata buƙata. Suka ce babu mafito, shari'a ta baka dama. Amma idan a daren ka san in kai mu'amala da waccan, wannan mai kwanan ba za ka iya biya mata buƙata ba, suka ce to yanzu abin da za ka yi haram ne, dan za ka cutar da mai kwana. Amma da rana fa, suka ce da rana kana da zaɓi, tunda ai dama kwana aka ce, da ranan kai muka biya buƙata ka wajen waccan matar, kafin dare za ka biya wannan buƙata. Shi ma wayannan malamai suka ce in ka tabbatar in kai da rana a nan ba za ka iya biya wa mai kwana buƙatar ta ba, suka ce to nan ma kar ka yi, saboda kar ka cutar da mai kwana. Suka ce advantage in wannan shine idan yanzu mai kwanan, yanzu kamar mu da al'adar mu galibi ta saba kwana bibbi muke rabawa al'adar mu, haka ne ba? Galibi al'adar mu. Idan misali ka baro ɗakin waccan matar, za ka zo ka gidan wannan za ka yi kwana biyu, kuma kai mutum ne mai buƙatar iyali sosai sosai.
Sai zama kuma wannan ɗin unfortunately tana jinin al'ada, za ta yi kwana 8. Idan kaga kace za ka yi kwana 2 da Allah za ka cutu, in aka ce maka da dare da rana duka ba za ka yi ba, ai ka cuta ai. Matanka ne, shari'a ta baka dama da rana ka je ka biya buƙatar ka a can, da ka kai baccinka a wannan gidan. An fahimce ni? Da haka magana mafi inganci shine in dai har babu cutarwa ga mace mai kwana, dukkan matanka ne, in kana da buƙata ka biya buƙatar ka, amma da sharaɗin ba za ka cutar da mai kwana ba. In za ka cutar da ita to ba za ka yi ba. Na? Wane yanzu ne? Sai a hankali. Daka a ƙarfe nan ne? Ok, akwai sauran minti 5. Sannan mu faɗi cewa idan za ka yi rabon kwana, matanka wajen inda za ka ajiye su dole ka kwatanta. Sannan idan ka yi aure, ba daga ran da aka yi aure ake fara rabon kwana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayar Anas yake cewa minas sunnati idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala thayyibi aqama indaha sab'an thumma qasama. Idan mutum na daga cikin sunnar Manzon Allah, idan mutum ya auri budurwa akan matar shi da dama suna zaman aure tare, zai zauna da wannan budurwar kwana 7 daga ne fara rabon kwana. Za ka yi kwana 7, kwana 7 yini 8. Zaka misali an ɗaura aurenka ranar Asabar, al'adar mu ba a zuwa ran Asabar sai Lahadi ba. Lahadi za ka kwana Litinin, ka kwana ɗaya kenan. Litinin ka kwana Talata, Talata ka kwana Laraba, Laraba ka kwana Alhamis, Alhamis ka kwana Juma'a, Juma'a ka kwana Asabar, Asabar ka kwana Lahadi. Turan Lahadi in gari ya waye da daddare sai ka tafi gidan ita waccan tsohuwar matar taka. Zurkani ya ce wasu malamai sun ce kuma za ka fara rabai da kan ita amaryar, sannan sai ka ce kwano za mu na biyu, sai ka ƙara wa amaryar kwana 2, sannan sai ka je ka uwar gidan kwana. Haka kenan ka yi kwano a gidan amarya 9 ne, 9, sannan ka tafi can. To wanda ya sa wasu malamai suka ce a'a, ai uwar gidan za ta shiga idleness da yawa, ya zama ba tare miji ya daɗe. Da haka idan ka gama wannan kwana 7 sai ka zauna da matan, sai ka ce to nawa nawa za a raba kwana? In suka ce kwana biyu shikenan, kwana uku uku shikenan, kwana biyar biyar shikenan, kwana kaza kaza shikenan. Daga nan sai ka koma ɗakin ita tsohuwar matarka uwar gidan, sai ka yi kwanakin da kuka tsara, in ɗaɗɗaya ne in biyu ne sai ka yi, sannan sai ka dawo. Daga nan kuma sai ka dinga tafiya kana dawowa. Idan mu riƙe wannan ka'idar kuma, idan kai tafiya, idan kai ne bulaguro ya kama ka, kai tafiya akan girkin mace, daga inda ka tsaya daga nan zaka daura, kai ne ka fita. Idan mace ta tafi uzurinta, kwanan biki ne, bulaguro ne, dubiyan iyayenta ne, ta fita, kwanakinta gaba ɗaya su rushe. Idan ta dawo ba za a biya ta ba. Misali ta yi sati 2, in ta dawo ba za a ce to sai an mata sati 2 tunda ka ta barka da matarka sati 2 ba, a ba a yadda ba. In ta dawo kawai ran da ta dawo za ta yi karɓan girki, sai ta yi kwana 2, sai ka dawo kuma a ci gaba da kwana 2.
Amma kamar malam, in kamar mutum yana da gidan shi a nan, matan shi biyu, aka mai transfer zuwa ko Yola ko Kano ko wani guri dai haka. To matan nan su za su riƙa bin shi ne ko shi zai riƙa?
Wannan kuma al-muslimu ala shurutihim, tsarin su ne. In shi ne zai na zuwa, to yadda lissafin kwana yake haka zai dinga bi. Idan kuma su ne za su na zuwa, to sai a tsara yadda in suka tafi wannan za ta yi sati ta dawo, wannan sati ta dawo, wannan sati ta dawo. Ka gane? Yanzu misali kamar galibi akan samu wannan matsalar ga mutanen da suke aikin gwamnati, tsakanin inda iyalan suke inda suke aiki babu nisa. Za ka samu tana da mata biyu a nan, yana aikin gwamnati a Yobe, ko yana da mata ɗaya a nan, ɗaya tana Damaturu. Zai bar nan ranar Monday da safe, ya yi Litinin, ya yi Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a yana Damaturu, sai da yamma sai ya dawo nan. Kaga kina yayi kwana 4 a can, nan kuma zai kwana Juma'a, ya kwana Asabar, Asabar ya kwana Lahadi, Lahadi ya kwana Litinin da safe sai ya tafi. Kaga can ya zama kwana 4, nan kwana 3. To yanzu a nan dole illa bi ridahunna, sai an tambayi izinin ita wannan mata mai kwana ɗayan, sai ta yadda, sai ta yadda, dole sai ta yadda.
Malamai suna ganin babu laifi idan ta ce bata yadda ba a yi jinga a biya ta. Eh, sai ta ce to duk kwana ɗayan da zaka dinga a sati 100,000, kaga duk wata zaka bata 400,000. Musa ta ɗauki albashi yayi, ta zama permanent secretary. Ya sai ciko ba idan ya sallame ta. Idan kuma sun yadda kuma shikenan. Wani kuma zaka samu matan shi biyu a inda yake aiki, matan shi ɗaya a nan. Ka gani? Wani matan shi biyu a nan, ɗaya inda yake aiki. In ya zo a kwana ukun nan zai yi wa wadda girkin ta ya rage kwana ɗayan ta ya tafi, zai zo mata kwanan ta ɗaya, sai ya yi wa mai girkin gaba kwana biyu, sai ya tanye kwana huɗu. In ya dawo kaga akwai da bai da kwana ɗaya left. Ka gano sana? Sai ya cika ta mata, ko yayi biyu a nan, yayi ɗaya biya ta ɗaya a nan, yayi biyu ya tafi, yanzu ya zai biyu a nan, gibin zai faru akan ta gaban nan ce, sai ya tafi. Haka fa zai dinga wannan juye-juyen. Man bukar gwara ɗaya, gwara mace ɗaya kuma. A adalci babu, ba ɗaura maka kai adalci tsakanin matanka abin da ya shafi so da ƙauna ba. Kowace mace da irin baiwar da Allah ya mata, wadda zaka samu ta iya magana, wata zaka samu ta iya girki amma bata iya magana sosai ba, wata kuma zaka samu ta iya kwalliya, an dai kwalliya ce a kawo gwaggwara gaban goshi ana ma kallo yana taɓa zuciyarka, ita anan ta ƙware. An gane ai. Wata kuma kai ɗin bata iya kula da kai amma ta iya kula da iyayenka. Eh, wannan munafuka ce. Kai wayannan ba abba ba su da kirki wayannan fa. Ana gallaza maka, ana kyautata wa mahaifiyarka. Akwai wani bawan Allah da ya shiga cikin wannan jarabawar har kuka na ga zai yi. Shi tana azabtar da shi, mamarsa kuma wallahi alazim ko uwarta albarka. Rana ɗaya ta fusatar da shi, ya zo ya ce mamarsa ina ga zan rabu da wance, ta ce ka kulla, ai ita ce a ta yanzu kai ba ɗana bane, in ka rabu ta Allah ya tsine maka albarka. Da uwar za ta mutu wasiya ta bari, ta ce idan kawa wance kishiya ko ina kabari ban yafe ba, kuma ta mutu. Aka mun tambaya yanzu ya cika wannan wasiyar ko ba sai cika wannan wasiyar ba. Amma shi kuma gasa mai aya take, mamarsa kuma ta yi girki ta kawo, ta yi girki ta aiko, jarin ta dina kai akan uwarsa. Amma shi kuma tsakaninsu ba kyau, ta yi ram ta kama uwar ta riƙe macijiya. To da haka kowace mace irin abin da zaka so ta da shi, idan ta ɓangare kaza ce kai wancan alhamdulillah na fusanta. Akwai kuma mata ta overall ka fusanta akan yar uwarta. Duk yadda kai ka ce bari ka kwatanta san mata ka zama 50-50 kamar na 'ya'yanka ba zai 50-50 ba, ƙarya kake, kana bata kanka lokaci ne. Shi yasa Allah ya ce to so a zuciya na san ba za ku yi adalci 50-50 ba. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce ba za ku yi adalci na so da ƙauna tsakanin matayenku a cikin zuciyarku ba, amma kada ka bari abin ya fito fili. Ɗaya matarka take ganin kaman ita wata ratayayya ce ba ta da aure. In ka zo gidanta ka yi ta bacci, idan ka je can kuma masha Allah, in ka zo nan ka yi ta bacci, idan wata ma ranar girkin ta ma ka je can ka kwana. Wani zaka samu matan shi biyu wallahi sai wata a da muka wani kes, watan shi uku a gidan ɗaya matan, in ya zo da safo sai ba su kuɗin karyawa sai ya wuce. Ko matan shi ta aure ce, wata uku bai zo gidanta ya kwana ba. Na? A ya auri amarya mana. Ka gani? Ya mai da wannan kaman ba matarsa ba. Fa da zuwa kal mu'allaka, to ba a yadda ba. Ko da ya dai ka zo gidanta ka kwana, wannan hakkinta ne. Ka biya mata buƙata matsayinta na ya mace, wannan hakkinta ne. Asali ma ba a so ka yi abin da za su matan za su gane. Amma akwai abin da malamai suna iya cewa yana iya fin ƙarfin mutum. Ai duk matan annabi sun san ya fi son Aisha kan sauran matan. Hafsa ya Sayyidina Umar, wata rana Sayyidina Umar ya taɓa zuwa gidan Hafsa, sai ya ce mata Hafsa kada ki tada hankalinki fa game da irin san da annabi yake Aisha da kuma irin yadda yake jinta a jiki, kar ya dame ki wannan. Hafsa sai ta kwashi ta gaya annabi, annabi sai yayi dariya. Yanzu har Umar, Sayyidina Umar ma ya san san da annabi ke wa Aisha ya fi san da yake wa Hafsa yarsa. Ummu Salama lokacin da ta auri annabi, Da yake mace ce mai bala'in kishi. Dokan da Annabi zai aure ta bayan mijinta Abu Salama, ta ce ya manzo yana matsala guda biyu. Na farko yana da kishi, na biyu yana da ya Salama. Manzo ya ce yarki zamu riƙe, kishi zamu roki Allah ya yayi miki. Tace da nazo gida, a ruwayar Muwatta tace da nazo gidan irin yadda nake ganin Annabi na soyewa da Aisha, suna soyayya masha Allah, ina mata soyayya da ƙauna. Tace wallahi sai in ke kallon sai nake ganin abin ma ko a raina bana ji, na tabbatar da addu'ar manzon Allah, Allah ya karɓa kishin Allah da ne da yaƙin Badar za a tayar. Dukkan matan su ittifaki Annabi ya fi son Aisha. Da kanshi aka tambaye shi wa ka fi so cikin mutane, ce Aisha. Aka ce a maza, ya ce babanta. In and out, gida da waje duk ita ta kwashe. Yana son ta matuƙar so, duk matan shi ba wanda ya aura budurwa sai ita. Duk sauran matan zawarawa ne, ita kaɗai ce budurwa, sallallahu alaihi wasallam. Da aka so na zuciya wani abu ne da zamu iya ba. To sai mu tashi fa'idata ne ko al'ula: la yusibu rajulu zawjatahu aw amatahu amama wa ma'ahu ahadun fil baiti.